Kashi na 11. Anti Bilki ce ta janyo ta jikinta tana rarrashi, nan kar ta saki baki tana wani sabon kukan. Na ga dai Ummi ta ce a gida zan zauna, kuma sai yanzu a ce zan tafi wani guri, gidan na wani guri. Lalle yarinyar nan yar bakin ciki ce. Na ga dai wanda yake iko da ke ne yace na tafi da ke. Ko ita Ummi ba ta da bakin magana sai abin da mijin ke zarta. Ehe, ki ma daina wannan kuka, dole ki tafi tun da ke ba ki san rarrashi ba. Wani yasu yanzu a gabana kuke wa diyar tawa haka, to ya ga idan ta koma gidanki? Allah momi har da ke a masu ɗaure mata gindi, ta je ta yi wa mutane irin wannan iskanci. Ki duba ki ga yadda take ƙara shagwaba, cewar Anti Mami tana wannan maganar. Yarinya, ƙwara ma ki daina wannan abin, kin fi kowa sanin ba kusa da mu zaki zauna ba, shi ko ba zai ɗauki wannan shagwabar taki ba. Shigowar Abba ne yasa suka yi shiru suna masa sannu da zuwa. Kusa da Abba Kari ta dawo tana ganin kamar zai hana tafiya, amma sai ji ta ya ce, "Wa har yanzu ba ku tafi ba? Salma, ba ki gama shiryawa ba ne?" "Abba, na shirya, yanzu za mu tafi. Dama kai muke jira mu yi sallama." To ku yi sauri, kin ga dare yana ƙara yi, duk da gidan ba wani nisa gare shi ba. Babu yadda ta iya, haka Kari ta biyu Anti Salma suka fito ƙofar gida. Ji take kamar bata taɓa zuwa gidan Anti Salma ba, sai take ganin kamar gidan miji za a kai ta. Hakan ne yasa ta sakin wani tsirin sabon kuka. Tsaki Salma ta ja suka ci gaba da hirarsu ita da yayi Abubakar. Yana gama fakin Salma ta fito riƙe da hannun Kadi. Ya Abubakar da kanshi ya ɗauko mata akwatinta a ɗakin Anti Salma suka sauka, inda ta haɗa mata ruwan wanka. Ya Abubakar ya musu sallama ya tafi. A toilet ma haka ta sha kukanta sai da ta kanta ya fara ciwo sannan ta tsayar da kukanta. Ta jima tana wanka sai da ta goge jikinta da sabulan wanka masu ƙamshi, ga turaren wanka wanda ya gama cika gidan da ƙamshi sannan ta fito. Tana fitowa ta shafe mai sannan ta shafa farar powder a fuskarta. Riga da wando ta sanya na bacci sannan ta kalli Anti Salma. Ganin Salma ba ita take kallo ba, tana juya wani abu a cikin kwaf yasa ta turo baki tana magana a shagwaɓe, Ni bacci nake ji," tana lumshe ido. "Yanzu za mu kwanta, ke banda abinki, ai amarya ba ta bacci da wuri." Shiru tai tana zama gefen gadon da Anti Salma ke kai. Miƙa mata kwaf ɗin Anti Salma ta, fuskar ta babu alamun wasa. "Amshi wannan ki shanye, yanzu ki bani kofi na," ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ganin babu mai cetonta yasa ta amsa ta rumtse ido. Aka ta shanye zumar da wasu irin magunguna a haɗe. Tana shanyewa ta ajiye kofin tana yatsa ne fuska. Mamaki ne ya kama Anti Salma ganin ta shanye ba gaddama bare kuka. Amma sai da ta shiru tana nuna mata ɗakin Sahanan. "Ki je nan, ɗakin ya zama naki, kafin ku tafi Sahanan sai su dawo nan ɗakin, ni kuma zan koma ɗakin Abba su kafin ya dawo." "Anti, ɗakin da kin bari mun kwana a nan ɗin, ni da ke da su Hanan ɗin su ci gaba da kwana a ɗakin su. A dai baki ɗakin ki ke ɗaya a zai fi sauƙi. Ko kin manta ke amarya ce? Idan mijinki ya zo an huta neman inda za ku zauna, sai ku zauna a ɗakin ku yi hirar ku." Gabanta ne ta ji yayi wani irin faɗuwa har sai da ta tafe gurin. Har ga Allah bata san abin da zai sa su keɓe ita da Al'amin, duk da ba wani abu yake mata ba, amma ita bata san hakan ba. Wata sabuwar kunyar shi ce take ƙara kama ta. "Anti, idan ya zo ai falo ma ya isa mu hira ko?" Da yadda take magana ya sa Anti Salma gane halin da ƙanwar ta take ciki, amma sai ta kau da zance da wata magana banda abin da Khadija, ai nan ba gidan momi bane ba, ya za ku zauna a falo kuna hira? Ba sa ganin su Hanan suna wucewa? Hayaniya kawai ta ishe ku. "Anti, shi fa Al'amin yana da son yara, in dai kika bar ni a nan ma zan kwana." "Yaushe na fara wasa da ke, Khadija? Kina ji ina magana amma kina ƙara jan bargo." Tashi Kadi ta yi tana gunguni, ita a dole an takura mata. "Ni da Allah tsoro nake ji, ba zan iya kwana ni ɗaya a ɗaki ba." "Ku ji min gulma, na ga dai ke ɗaya kike kwana a gidan momi, to ki je ki kwanta dodon ya cinye ki." Da ƙyar Kadi ta yadda ta tafi ɗakin, gani take yi kamar Al'amin yana cikin gidan. Da sallama ta shiga ɗakin, duk da ba kowa ciki sai ƙamshin air freshener da ke tashi. A gyara ɗakin yake, wanda mai ɗauke da toilet a ciki sai gado da madubi. Gefe guda aka ajiye mata akwatinta. Kwanciya ta tana tunanin, lokaci ɗaya ta ji tana kewar Al'amin. Ita kaɗai ta san abin da ta tuna. Na ta saki 'yar ƙaramar dariya. Lokaci kaɗan bacci ya ɗauke ta saboda tarin gajiyar da ke jikinta. Tunda Al'amin ya tafi yake tunanin ta yadda zai fara ba Hajiya Sadiya haƙuri. Ya san har yanzu Dadi yana kan bakansa akan dole ya je har gida ya ba Hajiya Sadiya haƙuri. Kuma a kwance ne zan iya ba ta haƙuri tunda yanzu burina ya cika, an ɗaura aure. Magana yake shi ɗaya cikin motar, wani ya yi murmushi, wani ya yi tsaki. Da haka ya ƙarasa gidan. Baba mai gadi ne ya buɗe masa gate yana ɗaga masa hannu kamar yadda ya saba.
Sai da ya tsaya suka gaisa nan baba mai gadi yake taya shi murnar auren da ya cikin sakin fuska Al'amin ya amsa yana godiya. Sai da ya daidaita fakin sannan ya shiga cikin gidan. A falo ya samu Ummi ita da ƙannanta suna hira. Bayan sun gaisa ya wuce falon Daɗi yana son gaida shi ya kuma yi masa godiya akan irin hidimar da aka yi akan bikinsa. Sallama ce ɗauke a bakinsa ya shiga cikin falon, amma sai ya samu kansa da kasa ƙarasawa cikin ganin Sadiya zaune a gaban Daɗi suna tattaunawa. Babana, ka shigo cikin mana, ka tsaya sai ka ce wani baƙo. Murmushin yaƙi Al'amin ya ganin Daɗi ya ba shi damar shiga ba tare da ya canza fuska ba. Kusa da Daɗi ya zauna yana rusunawa Daɗi barka da dare. Shafa kansa Daɗi ya yana amsawa. Jiyowa Al'amin ya kansa a ƙasa take yake gaida Hajiya Sadiya. Gefe ta kau da fuska tana harara Al'amin. Daɗi bai ji daɗin hakan ba. Babana, ka je ka bata haƙuri kamar yadda na gaya ma. So ta ƙiya Al'amin ya Daɗi, dama yau ne nake son zuwa gidan kuma sai ma ga ta a nan. Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri, wallahi Ummi bata sani bata sa ni maki rashin kunya ba, kuma me ma zai sanya sai yanzu da ka gani a gaban ɗan uwanka za ka yi min ladabin ƙarya? Ashe rashin kunyar taka ta ƙarya ce ko? Sadiya, yanzu a gaban ake wannan magana? Ina ni na sa shi ya baki haƙuri, amma kike faɗar magana kina kamar kina gaban sa'anki. Yaya, ka yi haƙuri, shikenan komi ya wuce. Murmushi Alamin yana mamaki, wai shi da aka yi wa laifi shine yake bada haƙuri, amma ake ƙara gaya masa maganar banza. Tashi ka je abinka, idan ka fita ka turo min Ummi. To, Alamin ya ce tare da rusunawa. Daɗi, sai da safe, Allah ya tashe mu lafiya. Hajiya, ki kai da gida, yana faɗa ya fito, ko amsar ta bai tsaya ji ba. Ummi, Daɗi yana kiranki. Da to ta amsa ta nufi falon Daɗin shi ma. Al'amin ɗaki ya wuce abinsa. Ummi na zuwa ta nemi guri kusa da Hajiya Sadiya ta zauna. Alhaji gani, gyaran murya Daɗi yayi. Sannan ya fara magana. Ban ji daɗi yadda kuka sa so ɓata min ba, musamman ke Sadiya. Ina so ki gaya min da me muka fi iyayen Khadija. Dan Allah abban Safiya, ka bar wannan magana, ni wallahi ta wuce a gurina. Sai dai mu fatan Allah ya kiyaye gaba. Amin, to shikenan, tunda kin ce haka, ke kuma ki bata haƙuri, ina jinki. Haƙuri Sadiya ta ba Ummi nan ta ce ba komi ƙanwata, kar ki damu sosai. Daɗi ya ji daɗin yadda Ummi take da sanyi, gashi ba ta da riƙo, shi yasa yake yabanta a ko ina. Ganin komai ya wuce yasa Daɗi ya sallama Hajiya Sadiya ta tafi gida. Bayan tafiyan ta Daɗi ya ƙara yi wa Ummi godiya, daga nan suka kwanta saboda kowa a gajiye yake. Tun da Al'amin ya wanka ya zo ya kwanta yake tunanin Kadi. Tun daga ranar da ya fara kaɗe ta har zuwa lokacin da ya fara zuwa duba ta asibiti. Ganin ba fishe shi a zai ba, ya ɗauko waya yana dialing lambar ta. Kiran wayan ta yake amma shiru ba amsa. Gajiya ya da kiran ya kwanta da gingine yana cije leɓe. Kadi ko baccinta take yi hankali kwance, babu wata damuwa a ranta sai da gaji take da ke damunta. Yanzu ko ta samu tana sauke gajiyanta. Cikin barci ta ji wayan tana ringing, bata san lokacin da ta saki ɗan ƙaramin tsaki ba. Da ƙyar ta samu ta ɗauko wayan, sai dai kafin ta ɗaga kiran ya katse. Juyawa sai za ta koma baccinta ba tare da ta duba wanda ya kira ta ba. Tana kwanciya ta ji wayan ya fara ringing. Turo baki tai tana shagwaɓe fuska. Aka ta ɗauko wayan ta kara a kunne. Hello dear, kina ina nake ta kiran ki amma baki ɗauka ba? Cikin wata ƙasaitacciyar murya ta fara magana. Ni bacci na nake mai daɗi, shine zaka tashe ni? Ta faɗa tana ƙara turo baki sai ka ce yana ganin ta. Ji yake gaba ɗaya ta kashe masa jiki saboda yadda take magana abinka da wanda ya tashi a bacci. Oke, kina nufin baki ji daɗin kira na ba? Da sauri kai ta fara murza ido tana so baccin ya sake ta. Ni fa ba haka nake nufi ba. Shikenan, ki kwanta kawai, sai da safe. Dan Allah ka yi haƙuri, kaga fa baccin har ya tafi ma. Murmushi Al'amin ya yana mamakin wayo irin na Kadi. Tana nufin ta ce ta gane abin da yake nufi, har ta san yadda yake idan ya yi fushi. Daɗi sosai ya ji ganin yadda ta rikice tana ba shi haƙuri. Ni fa ban ce kin yi laifi ba, ba dai bacci kike ba, to ki kwanta abinki, na san ba laifinki ba ne ba. Ummi na ta ja haka, da baki saki bacci a irin wannan lokacin ba. Tun da ya fara magana Kada take hawaye ta kasa magana, haƙurin da take bashi ma ta kasa gani. Gani take yi kamar kashe ta zai yi idan ya kama ta, musamman da ta tuna yadda ta ji Hajiya Babba ta cika wanda ta sa lokaci ɗaya da ya ɗora ta bisa cinyarsa. Ai Kada bata san lokacin da ta saki kuka ba. A firgita Al'amin yake tambayan ta, me aka miki? Me kike irin wannan kuka? Koko wani ne ya shigo ɗakin? Wai na Aunt Salma take ne? A jere yake aika mata tambayoyi kala kala wanda bata iya amsa ko guda ɗaya a cikin su ba. Magana yake amma shiru ba amsa, sai ma ji yayi ta katse kiran. Ƙara kiran wayar amma Kada ta ki ɗauka, banda aikin kuka ba abin da take yi.
Hannu ta ɗora aka tana ihu, "Ni wallahi na fasa auren, da na san haka ne Allah ba zan yi auren ba. Sai ya zo ya min rami ya bar ni da wahala." Gajiya Al'amin yayi da kiranta, shi yasa ya nemi lambar Aunt Salma. Bugu na farko ta ɗauka tana mashi kirari, "Ango ka sha ƙamshi, angon Kadi." Haka dai take ta yi masa maganganu waɗanda duk ba jin ta yake yi ba. Dama Kadi ce muna waya na ta saki kuka, kuma na tambaye ta ta ƙi gaya min dalili. Ƙarshe ma kiranta ta katse. Dan Allah anti ki duba ko wani abin ne ya same ta, ya ƙare magana da damuwa. Dan shi a tunaninsa wani ne ya shigar mata ɗakin. Da sauri Anti Salma ta nufi ɗakin da Kadi take. Tana shiga ta ganta takure a guri guda tana hawaye. Bakin gadon Anti Salma ta zauna. "Khadija, menene haka? Ko wani abin ne yake damun ki?" Shago fuska Khadija ta yi tana kuka haɗi da kiran mominta. Ni ko na riƙe baki ina mamakin tsoro irin na Khadija. Wannan idan aka yi babban aiki za ta mori kuwa? Ki yi magana mana, ko dai tsoro kike ji? Da sauri Kadi ta ɗaga kai alamar i. Sai yanzu Al'amin ya ji daɗi don yana tsaye a ɗaki yana zagayawa, gani yake wani abu ya samu kadin shi. Tsaki an Salma ta za tana hararanta, "Shine zaki ɗaga mutane hankali sai ka ce wacce ta ga wani dodo? Sai ki tashi mu wuce ɗaki na ki kwanta a can." Da sauri Kadi ta tashi tana neman ɗan kwalinta. Suna zuwa ta kwanta ta yi addu'a kafin ta yi bacci. To Kadi ta ce tana turo baki. Lokaci ɗaya ta rame ta koma kalar tausayi, duk da ba wata magana Al'amin ya bata ya yi mata wacce ya shafi harkar sex ba. Addu'a ta yi tana kwanciya bacci ya ɗauke ta. Waya Aunt Salma ta duba tana son sanar da Al'amin, amma sai ta gan shi a kan layi. Murmushi ta tana mamakin yadda aka yake yi wa Kadi irin wannan sa, duk da Kadi ba ta da wani baki. "To shugaban soyayya, sai ka kashe wayar tun da ka ji lafiyar ta kalau," ta faɗa cikin zaulaya. Murmushi Al'amin ya yana so saƙiya, sai yanzu yake jin kunyar kiran Aunt Salma da yayi. "Anti a yi haƙuri." Murmushi kawai ta suka yi sallama ta kashe wayarta. Tun asuba Kadi ta tashi bata koma bacci ba, sai ta gyara wa Aunt Salma gida sannan ta haɗa masa breakfast. Tana gamawa ta shiga wanka. Cikin minti 15 har ta gama shirya cikin wata doguwar riga ta atamfa wacce ta amshi jikinta, ga ƙirjinta da ta cika rigar har wani fitowa suke. Ƙugunta ya fito har wani shape ya ba da, ta fito a amaryarta sak. Ɗakin Aunt Salma ta shiga suka gaisa na Aunt Salma take tambayar ta abin da za ta ci. Sun da kai Khadija ta yi, "Anti ai na gama." Zaro ido ta tana mamaki. "Khadija, wa ya gaya miki amarya tana aiki?" "Kai anti, ni dai bana so," ta faɗa tana ɓoye fuskarta. "Yarinya za ki daina jin kunyar kwanan nan ne." Da sauri Kadi ta fito a ɗakin tana turo baki. "La anti, wai yaya yana kiranki." "Wanne yaya kuma?" Hanan ce ta amshe zancen. "Yaya Al'amin ne, mijinki wai yana waje." "Oh ni Kadi na ga ta kaina, da safiyar Allah zai fara damuna. Ƙanwata, ke da wane haka?" Da sauri Hanan ta ce, "Mama, wai mijinta ne zai fara damunta." Doke mata baki Kadi ta yi tana hararanta. "Anti, ƙarya fa take yi ko?" Hanan amsawa Hanan ta yi da i saboda zafin dukan da ta ji. "Ki je ki shigo da shi," Anti Salma ta gaya mata. Bata ko kalli inda Kadi take ba. Nan Kadi ta fara turo baki, "Hanan, je ki ce wai ya shigo." "Kin ga, ki shiga hankalinki Khadija, wallahi biki wuce duka a gurina ba. Ki fita ido na in rufe." Jin an kira duka ne yasa Kadi ta yi saurin ɗauko mayafinta ta yi niyya ta yi hanyar fita. "Saura ki je ki masa wannan kukan da kika saba." Haka Kadi ta je ta same shi a cikin mota ya ci kwalliya, sai aka yi sa'a kaya kala ɗaya suka sanya. Kallo ɗaya zaka musu kasan sun dace da juna. Jikin motar ta tsaya tana gaida shi. Makale ka faɗa ya yaki amsawa. Ƙara gaida shi ta nan ma bai amsa ba, sai ma shagwaɓe fuska da ya kamar yadda take masa. Ai ba haka ake gaida miji ba. Ta ji muryarsa tana cikin tunani na yaba kyawun da ya mata. "To ai sai mun shiga zan gaishe ka," ta faɗa kamar wadda bata san maganar. Anti ta ce ka shigo. Dama gurinta na zo ta ara min abu. Sakowa ya yana taku cikin ƙasaita sai ka ce shine Yarima Ashman ko Yarima Sahil. Suna shiga yara suka fara gaishe sa, na yi amsa cikin sakin fuska. Haka ya ɗauko bandir na kuɗi ya ba ta Hanan a sai musu chocolate. Da murna suka amsa har da tsalli, abin da an sha son kuɗi a nono. Har kasa ya sunkuya suka gaisa da Aunt Salma. Nan ya fara sosa ƙiya. "Al'amin, ya aka yi na ga kamar da magana a bakinka?" Ita dai Kadi tana gurin yara tana ba su abinci. Sai ji ta Al'amin ya ce, "Anti, dama Kadi na zo ɗauka, ina so za ta raka ni wani guri ne. Insha Allah da dare zan dawo miki da ita." "Haba Al'amin, kai da matarka, ni ina ruwana a ciki?" Zaro ido ta yi kana Kadi ta yi tana dire-diren kafa. Kadi ta fara tana zagaye falon gaba ɗaya, kallonta suke. Al'amin ko Ya saki baki yana kallon yadda take girgiza bobs ɗinta, ga ƙugunta sai kaɗawa yake, duk da ba da niyya take hakan ba. Haɗe fuska Anti Salma ta yi tana hararanta. Zagayen uwar me kike yi wa mutane a nan? Ki wuce ki ɗau mayafinki ku tafi. Shagwaɓe fuska Kadi ta, ga wani irin matsanancin tsoro da ya kama ta. Ni gaskiya ba zan bi shi ba, ta faɗa tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Murmushi Al'amin ya yana aika mata wani irin kallo. Murguɗa mai baki ta yi tana ƙara jingina da jikin kujera. Baki ji abin da na gaya miki ba ko Kadi? Anti ta faɗa. Don Allah ki yi haƙuri, Allah ni ba zan iya bin shi ba. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake ci mu cikin ƙoshin lafiya.